A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wata lokacin iska akan ci 'ya'yan tsuntsu. Dukkan ɗan siyasa da wannan ya mutu a siyasa, kan siyasa tana da buƙatar ƙaruwa, amma dama watan ta zama kamar guba ne. Amma yanzu fitarta, yanzu APC za ta samu nasara. Mutane kar su mance ba irin maganar da bata faɗa Buhari ba don buƙatar ta bata biya ba. To yanzu kuma da ta ce ba za ta zaɓa Ahmad, ba za ta yi Ahmad Bola Tinubu ba, za ta yi Kashim Shettima ba, to ai Naja ta makara. Domin Ubangiji Subhanahu wata'ala shi zai ba mai girma Ahmad Bola Tinubu takara, shi zai ba shi shugabancin ƙasa, kuma shi zai ba Kashim mataimakinsa ya zama mataimaki mai albarka. Saboda gaba ɗaya za a ga nagartattun mutane Allah ya haɗa, wannan haɗin Allah ne, ba haɗin Naja ba, ba haɗin kowa ba. Don haka idan ta ce ta bar jam'iyyar APC ta tafi wajen Atiku, ni dama ban taɓa tunanin cewa ba za ta tafi wajen Atiku ba, saboda ita 'yar siyasa ce, 'yar rawa, wanda ta saba antifati ba tun yanzu ba. Kar mutane su mance tana ANPP, Obasanjo ya ɗauke ta agent, wannan ike har muka je muka same ta a Federal Secretariat wajen kwamitin da Obasanjo ya bata, muka kai mata wasu takardu akan bata son wani ɗan takara, tana son wani. Wannan wajen ƙarfe 1:30 ni da Sunusi Madobi muka je muka same ta, ta ringa mana waya cewa ai fayil ɗin wannan mutumin babu komai a ciki. Don haka muka je muka sake kai mata. To kaga kenan antifati a wajen Naja ba wani sabon abu bane. Sannan lokacin tana ANPP ɗin ta zama agent ta Umaru, Allah ya ji kansa. Bayan haka tana ANPP ɗin ta zama agent ta Goodluck, wannan har Goodluck isa ta a kwamiti na ya za a yi a samu 'yan Boko Haram don a sasanta da su. Wanda yake duk inda ta ji babu danshi to Naja za ta tafi, domin ba fitar da wani maganar siyasa ta aƙida. Kuma kar su mance, Naja ɗin nan ya zama kamar wata tsuntsuwa wacce muke kiranta kwasa-kwasa. Duk lokacin da ta sa bakinta a ruwa to sai ta lalata ruwan, to haka Naja take a cikin siyasa. Don haka Allah raka taki gona, ta tafi wajen Atiku, sannan kuma tana cewa wai ba za ta Nasiru Gawuna ba, Abba Gida Gida za ta. To ko Kwankwason zaki ki je ki yi, amma mun san tusa ba ta hura wuta. Mun san cewa ba wasu magoya baya kike da su a nan jihar Kano ba, ba wasu magoya baya kike da shi a ward ɗinki ba, ba wasu magoya baya kike da shi a Najeriya ba. Sai dai kowa idan zai yi dariya idan aka sa ki, saboda mun san ke 'yar siyasar hayaniya ce. Kuma Ahmad Bola Tinubu da yadda Allah shine shugaban ƙasa, wannan kika canka Atiku. To ina tabbatar miki cewa mu Arewa ba za mu yi shi ba, Ahmad Bola Tinubu za mu yi da mataimakinsa Kashim Shettima, domin su ne mafita. Hatta tsofaffin Arewa da suke cewa wai a zo a yi watan Atiku, ai ba yadda za a yi Atiku, domin su tsofaffin Arewan wace uwa suka tsina na mutane? Idan buƙatar su ta taso da ta 'ya'yan sai su je su rungumi ACF Arewa, ƙungiyar Arewa. Kuma yanzu ma sun fasa ta biyu saboda biyan buƙatar su. Ba abin da suka tsina wa 'yan Arewa. Yau gashi Arewa muna fama da daba, muna fama da 'yan kalare, muna fama da yara marasa aikin yi, sannan muna fama da mutanen da suke kama mutane su je su ciccilla gidajen su wuta. Da Arewan waɗannan tsofaffin sun yi wani abu, to da haka ba za ta faru ba. Kuma da ta je wajen Atiku, Atiku mutumin da bai wa local government ɗinsa komai ba, bai wa ƙauyensu komai ba, bai wa kuma state ɗinsa komai ba, menene abin sha'awa ga Atiku har a bishi? Amma na san mai dalilin abin da isa ta bishi. Don haka ina tabbatar da Naja Nasiru Gawuna ya zama gwamnan Kano, an gama bi iznillah, domin ba za ta iya hanawa ba, ba za ta iya sawa ba, kuma ita ba ta da al'umma da za ta kira su zaɓi Nasiru. Dan ta koma watan wajen Abba Gida Gida, ki je can ki ƙarata da ke da Abba Gida Gida. Amma muna tabbatar muku zaɓe in Allah ya soya da 2023 Tinubu zai zama shugaban ƙasa, Kashim zai zama mataimakinsa, daga nan kuma Nasiru Gawuna zai zama gwamnan Kano da yadda Allah, domin Allah muka nemi yaddarsa ba na yadda ki ke Naja ba. Kuma a siyasa ma wace ce Naja tukunna? Ai mushen giza kace ta mutu tana ba yara tsoro, saboda siyasar ta siyasa ce ta kwaɗayi.
Siyasa ce ta tozartawa, ba abin da bata faɗa wa mai girma shugaba Muhammadu Buhari ba. Aka kuma ba ta kwamiti. Daga ƙarshe duk wanda ice na jajimana nan take yi, ta zo ta ci mutuncin masu mutunci, saboda abin da ya sa ita ta zubar da nata mutuncin tuntuni, amma tana ganin cewa kamar mutunci gare ta ga wajen mutane na gari. Don haka magana ta tafi wajen Atiku. Allah raka taki gona, ki tafi wajen Atiku. Ba ma buƙatar ki a APC, ba ma buƙatar irin irin ki a APC, domin akwai matan da suka fi ki kuzari a APC, suka fi ki jama'a, suka fi ki martaba, suka fi ki daraja, suka fi ki ɗaukaka. Don haka idan kin ce ke ba za ki Bola Tinubu ba, wace ce ke na ja dan ba za ki Bola Tinubu ba? Ba za ki hana mutane su zaɓi Bola Tinubu ba. Don haka kullum abin da nake faɗi, mu mun san ta, kuma ita ta san kwamanda ya san ta. Don haka ki ci gaba, mu ma za mu ci gaba, domin ina tabbatar miki ba za ki samu riba ba a game da APC. Kuma duk maganar da kika faɗa a shirye muke mayan miki da martani, don kwamanda ya san wace ce ki daga farko har ƙarshe. Don haka yanzu shafin an buɗe shi, amma ba ma fatan ki rufe shi, domin ina tabbatar miki ruwa kwaɗo zai miki ruwa, kwaɗo zai miki kafa a cikin ruwa, ina tabbatar miki. Kuma jiya ba yau bace, kar ki ɗauka irin wannan barazanar da kike mutane ana cewa na ja na ja na ja saboda sunanki. Yanzu kin riga kin zama watan lausa musulmin kifi, babu abin da zaki iya yi kuma ba za ki tasiri ba. Kuma muna marhaba da ficewarki. Kuma Ahmad Bola Tinubu, mu mutanen Arewa shi za mu yi, ba za mu yi Atikun da bai tsinana wa Arewa komai ba lokacin da yake mataimakin shugaban kasa. Ba yanda za a yi mutumin da yake cewa Allah baya karɓar addu'ar talaka, yau kuma izo yana neman ra'ayin talaka. Ba ma karɓar watan maganar mutumin da bai da makoma a siyasa, bai kuma da tausayin al'ummarsa. Abubuwa da yawa sun faru a Arewa, amma me yayi? Ba abin da ya tsina. Kullum muna faɗa mutane magoya bayan Atiku, har Atiku mutumin da ya ce a daina ce masa alhaji, yanzu kuma zaka zo ka nemi watan gudunmawar alhazai saboda ƙuri'arsu. Ai ina tabbatar maka Arewa ba za mu yi ka ba. Yanda ka san lokacin Abiola namu ya tsaya takara, Bashir Tofa, Allah ya gafarta masa, amma muka ce ba za mu yi shi ba dan ba mu ga ingancin da za mu yi shi kamar na yanda za mu yi ciwo Abiola ba. Haka kana Abiola ina bacci a Ogun State, akwatin da ka jefa ƙuri'a, Allah ya ji ƙarai, sai da Abiola ya cinye wannan akwatin ta Bashir Tofa, ta ƙofar gidan Bashir Tofa. Muka ce shi za mu yi. To yanzu tarihi zai maimaita kansa. Mutanen Kano, za mu yi Ahmad Bola Tinubu, ba za mu yi Atiku ba, za mu yi Kwankwaso ba, domin mun san ba su da numfa, ba su da nagarta, ba su da jarumtaka irin ta Ahmad Bola Tinubu tare da mataimakinsa Kashin Shatima. Wannan zaɓin Allah ne, Allah ya zaɓo mana su, za mu yi, kuma su za su fitar da a'i da karogo a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Amma bari in gaya miki gaskiya, ina tabbatar miki cewa fitarki ta zama nasara ga APC, domin idan kina cikin jama'iyya ba ta da nasara, ba ta cin zaɓe. Yanzu ko Allah ya fitar mana da ke, alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma zaɓe APC ita ce za ta cinye zaɓe tun daga sama har ƙasa a jihar Kano. Nasiru zama cikakken gwamna na jihar Kano. Amma da ke da gida gidan haka za ku shiga gida gida ku kulle tare da ku da jagoran jar hula wannan ikoya ƴaƴan mutane rashin tarbiyya da rashin mutunci, wanda ba wanda suke ganin girma ban da shi. Don haka haka Abba ma ba wanda yake ganin girma a jihar Kano ban da kai Kwankwaso. Malamai baya ganin girman su, sarakuna baya ganin girman su, masu kuɗi baya ganin girman su. Ina gaba da 'yan kasuwa, ina bakin cikin da arzikin da Allah ya ba 'yan kasuwa, ina bakin ciki abin da ilimin da Allah ya ba malamai, ina bakin ciki da 'yan kasuwa da Allah ya azurta su. Don haka ba za mu zaɓi jama'iyyar NNPP ba a jihar Kano, APC daga sama har ƙasa. Kuma kina nan da ke da Atiku, ruwa zai cinye ku da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka idan kin fito kin shirya, to mu ma a shirye muke. In ma kin shirya, mun shirya. In ma baki shirya ba, mu mun shirya. Yanzu kika fara jin martani daga bakin Kwamanda Ɗan Bilki, domin inna ta san kalwa, kalwa ta san inna.